Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na Simple Dialogue. Wannan shine kashi na shida. Idan baka gani ba, akwai na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Sai ka kalle su baki ɗaya domin ka samu cikakkiyar fahimtar wannan dialogue ɗin. A darasinmu na baya, baban Umar ya tura shi ya je ya kira sauran 'yan uwan shi da suke zaune a falo. So yanzu Umar ya shiga falo, sai ya samu 'yar uwarsa kamar yadda ta faɗa, ɗaya daga ciki a kamar yadda ya faɗa suna rubuta homework, sai ya samu ɗaya daga cikin 'yar uwarsa tana yi masa tambayoyi. Ga yanda abin nasu zai kasance. Da ya je falo, sai kawai yana shiga ba tare da ya yi magana ba, sai half sister, 'yar uwarsa wadda suke uba ɗaya amma uwa kowa da tasa, sai ta ce mai, "Wow, Umar, I am happy to see you. Please help me with the answer of this question 3." "Wow, Umar, I am happy to see you. Please help me with the answer of this question 3." Sai ta ce, "Kai, na ji daɗin ganinka Umar, taimaka min da amsar wannan tambaya ta uku." Wato an bata question ne, ko kuma in ce an bata homework ne, so sai ansan yake bata wahala. To da ta ga Umar ya shigo ɗakin ba tare da ya magana ba, sai ta ce, "Wow, I am happy to see you. Please help me with the answer of this question 3." Kai, na ji daɗin ganinka, taimaka min da Allah da amsar tambaya ta uku nan. Umar, sai Umar ya ce, "What is the question? Read it to me. What is the question? Read it to me." Mece ce tambayar? Karanta min ita, wato karanta min tambayar sai in taimaka miki. Half sister, sai ‘yar uwarsa ta ce, "Write three vocabularies of human internal body. Write three vocabularies of human internal body." Rubuta kalmomi guda uku waɗanda suke da alaƙa da cikin mutum, wanda suke da alaƙa da cikin ɗan adam. So wannan shine assignment ɗin da aka bata wanda yake bata wahala. To da ta ga Umar, sai ta ce taimaka mata da amsan wannan tambayar. Here are the answers, write them. One, intestine. Two, liver. Three, lungs. Sai ce mata me? Here are the answers. Ga amsoshin nan, write them, ki rubuta su. Number one, intestine. Number two, liver. And number three, lungs. Wannan su ne amsoshin. Kamar yadda kuke gani, number one, intestine shine hanji. Hanji da yake cikin ɗan adam ko kuma cikin wata halitta da ba ɗan adam ba. Hanji dai sunansa intestine. Na biyu, liver, hanta, ita ce hanta wadda take cikin mutum ko kuma wani mutum ko ma wace irin halitta, hanta dai ita ce liver. Sai na uku kuma shine lungs, kamar yadda kuke gani, lungs yana nufin huhu, huhu na mutum ko kuma na dabba ko ma na menene, huhu dai shine lungs. So half sister, sai half sister ta ce me? "Thank you, but there is another question. Please help me." Sai ta ce masa, "Thank you, but there is another question. Please help me." Sai ta ce, "Na gode, amma akwai wata tambaya, ka taimaka min, wato ka taimaka ka bani amsarta." Shine ta ce masa, "Na gode, amma akwai wata tambaya, ka taimaka min da amsarta." Umar, sai Umar ya ce, "Okay, what is the question, my half sister?" Sai Umar ya ce me? "Okay, what is the question, my half sister?" Sai ya ce, "To, mecece tambayar ‘yar uwata, mecece tambayar, faɗa min ita in ji." Half sister, sai ‘yar uwar ta ce, "Write the names of your hand fingers." Sai ta ce me? "Write the names of your hand fingers. Write the names of your hand fingers." Rubuta sunayen yatsunki na hannu ko kuma yatsunku na hannu. Wannan shine assignment ɗin da malamin su ya bata na biyu kenan, ta rubuta a sunayen yatsun ta na hannu. Umar, sai Umar ya ce, "This question is heavy to me. Ask our elder brother, our older brother Ali. Our breakfast is ready. Let us go to the dining room." Sai ya ce me? "This question is heavy to me." Wannan tambayar ta yi min nauyi matuƙa, wato wannan tambayar ta fi ƙarfina. Amma Ask our older brother Ali. Amma ki tambayi babban yayanmu Ali. So da ya gaya mata, "This question is heavy, ask our older brother Ali." Wannan tambayar ta yi min nauyi, ki tambayi babban yayanmu Ali. To da ya faɗa mata haka, bai yi shiru ba, sai ya faɗa mata ainihin saƙon, ko kuma in ce sai ya faɗa mata ainihin dalilin zuwan shi. Sai ya ce, "Our breakfast is ready. Let us go to the dining room. Our breakfast is ready. Let us go to the dining room." Ya ce me? Karin kumallonmu ya shirya, wato karin kumallonmu yana jiran mu. Mu je mu haɗu a cikin ɗakin cin abinci. Mu tafi ɗakin cin abinci domin cin karin kumallonmu. To ita da ta tashi ba ta tafi ɗakin cin abincin ba, sai ta tafi ɗakin babban yayansu, ta same shi a can. Da ta same shi, tana shiga sai ta ce masa me? Half sister, sai uwar ta ce masa, "Hello older brother, good morning. Please, our English teacher gave us an assignment to write the names of our hand five fingers. Help me." Sai da ta shiga sai ta ce masa me? "Good morning, older brother. Please, our English teacher gave us an assignment." Da ta shiga sai ta ce masa, "Ina kwana babban yaya, yi haƙuri, malaminmu na English ya ba mu assignment, ya ba mu wani aikin da za mu yi a gida. Shine aikin shine to write the names of our hand five fingers." Aikin shine to write the name of our hand five fingers. Shine mu rubuta sunayen yatsunmu na hannu guda biyar. Sunayen waɗannan yatsun guda biyar shine assignment ɗin da malam ya ba mu. Please help me. Yi haƙuri ka taimaka ka bani amsar. Older brother, sai babban yayan ya ce, "Okay, write." To rubuta. Sai ce mata, "Number one, thumb. Number one, thumb. Thumb. Wannan shine thumb. Ga shi nan, wannan babban yatsan shine thumb. Sai ce mata, "Number two, index finger." Wannan shine index finger. Amma wasu suna kiran shi da suna forefinger. Forefinger. Wannan shine index finger. Number three, middle finger. Wannan shine middle finger. Ya fi yana faɗa mata tana rubuta kenan. Number three, middle finger. Sai number four, ring finger. Ring finger. Wannan shine ring finger. Ana kiran shi da suna ring finger saboda yawanci za ku ga ana saka zobe ne a hannun. Ko ni ma yanzu gashi nan nawa, kun gani, shine ring finger nawa. Sai number five ya ce pinky finger. Pinky finger. Pinky finger. Wasu kuma suna kiran shi da suna little finger, wasu kuma suna kiran shi da suna baby finger. So ya danganta daga irin English da kai amfani. Wannan shine sunayen yatsunmu guda biyar da muke da su. Yana da kyau dukanmu mu sani. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel ɗin, ina nema daga wajenka da ka danna subscribing, sannan ka danna notification bell, domin da zarar mun ɗaura sabon shirinmu ya ringa samun ka. Sannan kuma akwai wasu darussuka daban a cikin wannan channel ɗin mai suna Suggesty TV. Ka bibiye su ka gani. Ina son ganin like naku da kuma comment. Ku yi haƙuri ku riƙa yi mana sharing saboda mu samu ƙwarin gwiwar yi muku wannan bidiyo ɗin akai-akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.